بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yau muna 17 ga watan Safar, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan tara, wato shekara ta 2021, kuma wacce an kusa a gama yayin coronavirus COVID-19.
Insha Allah.
Insha Allah, muna roƙon Ubangiji Allah ya kore mana wannan fitina da yake cikin wato wannan ƙasa.
Amin.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Akwai tambayoyi da za mu amsa kamar yadda aka alkawari. To, kace wai menene tambaya?
Mai tambaya na farko ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Malam, Allah ya ƙara basira. Malam, menene sunan wanda ya kashe Sayidina Hamza?
Wa shi ne sunan shi? Wahashi shi ne wanda akwai abun wuya wanda aka sayo ma Hindu. Hindu ta ce za ta ba shi wannan abun wuya, sa'an nan kuma za a 'yanta shi, shi kuma yana bawa. To don haka in har ya iya kashe Sa'idina Hamza, to kuma ya iya mashi. Aka yi training kamar yadda aka kuka gani a cikin history. Aka yi training, bayan ya yi succeed, ma'ana ya yi nasara a training din, sai suka gane cewa shine zai kashe Sa'idina Hamza. To sunan shi Washi. Kuma a hannunsa waɗansu malamai suke cewa aka karɓi mashi suna kallo lokacin da aka ɗaure Sumayya da wato Ammaru bin Yasir. Yasir ɗin da Sumayya ita ce farkon musulma a cikin addinin Musulunci. To su Wahashi duk suna kallo. Saboda haka da ta ce ma Abu Jahil tsumman da yake cikin kwarkwata ya fi ka daraja, to jin haushi da ya yi ta kira shi fasiki, sai ya karɓi mashi. Wasu sun ce daga hannunsa ya karɓa, wasu sun ce a'a, ya karɓi mashi ne cikin 'yan kallo. Saboda haka ya zo caka mata da ta baya, ya fito ta maranta, wato Allah ya sa ta yi shahada. Ita ce farkon wanda ta fara shahada a cikin addinin Musulunci a mata. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Assalamu alaikum. Tambaya ta biyu. Malam, menene sunan mahaifin Bilal, baban Bilal?
Riba ne ai.
Riba. Na'am.
Shine sunan shi kenan. Kun gane ko? Bilal ibn Riba.
Na'am.
Haka, Bilal ibn Riba. Kun gane? Allah ya muku albarka. To menene?
Assalamu alaikum malam. Menene hukuncin wanda ya kashe kansa?
Wanda ya kashe kansa, sakamakon shi wutar jahannama ne da gangan. Amma idan ya tafiya da mota, taya ya fashe ba intentionally ba, to sai dai ya biya diyan mutanen da suke cikin motan, saboda shi ya bar tayan ya suɗe. Amma wanda ya kashe kansa, ko ya harbi kansa da bindiga, ko ya je ya shaƙe wuyarsa, ko ya je ya wato ya shiga inda ya sha acid poison. Kasa akwai mata wanda in za a musu kishiya sai su kashe kansu, ko ba ka ba ne? To ku bari in na zo can gaba zan ƙara bayani. So wanda ta kashe kanta, wato sakamakon ta wutar jahannama ne. Allah ya sawaka.
Assalamu alaikum malam. Tambaya ta uku. Menene hukuncin mutumin da yake da mata huɗu amma baya musu hidima, sai dai ya yi wa ɗaya daga cikinsu, wai saboda ita tana haihuwa, su kuma baya sa haihuwa?
A kila tambayan ba gaskiya ba ne, amma inda dai suka mini wannan tambaya, idan haka ne yayi rashin adalci. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, idan ba za ka iya adalci ba, to ka auri guda ɗaya. Fala ta kullum min laini ko Kada ku karkata ga wata guda ɗaya ku mai da ita bora ko mora ko mowa.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Na'am.
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Allah sarki. Allah ya ce to idan kana da mata guda huɗu, kada ka damu. To da in ka ce sun zama kwarkwar, dawa ya ce ka aure su daga farko? Saboda haka to in kana da su, ko kuma mata matsalanku shine wata ba ta kwalliya, ba ta gyara jiki, ba ta shirya ma mai gida abinci, ba ta faranta ma mai gida rai, sai dai bata masa rai. Dole kaga zai karkata wajen da zuciya tana son wanda yake rarrashinta ne. Ina fata an gane. Zan ba ku satan amsa. Akwai wani littafi da zan karanta muku yadda za in dai mace ta iya wannan littafi, to zai yi wahalan gaske namiji bai so ta ba. In karanta muku littafi in na zo? To zan karanta muku shi kaɗan, amma zan karanta kaman baiti, kaman sitira a ce ko feci kaman uku ya isa, sai in bari, domin in nace zan karanta da yawa za ku yi mulki. Littafi ne, wato ba sihiri ba ne, littafi ne yadda da falli da kwarkwasa da shagwaba da kuma saurin aiki da za ki yi ma abin da namiji yake so. Ina fata an gane. Ba akwai ilimin psychology ba da ilimin, ba ku sani ba, a philosophy, ba ku san ilimin ba? To waɗannan ilme-ilmen, ilimin wato psychology shine wanda zaka gane mutum kwamfuta ne ko ba mahaukaci ne mai hankali, wato yadda zaka bambanta. Kun gane ko? Philosophy, akwai ilimin da za mu zo mu sake muku shi wanda yadda ake entertainment, inda ake entertainment mai gida, yadda ake tarban mai gida, ake karbansa. Akwai namijin da baya son kaza, akwai namijin da yake son kaza, akwai namijin da kaza. Wani namijin idan mata kawai ya ganta cikin datti ma kawai sai ya tsane ta. Wani namijin daga mata ta gaya mishi mummunan magana, daga nan ya tsane ta har abada. Wani mijin daga mata bata shirya mishi abinci ba akan lokaci, daga nan ya tsane ta. Wani akan ruwan wanka, in bata kai mishi immediately ba, to daga nan za a samu matsala. Kun gane? To za mu zo mu karantar da ku littafin, za ku ji maganganu da suka bayar da shawara, ilimi ne. Allah ya muku albarka.
Ce, assalamu alaikum malam. Menene hukuncin mutumin da aka yi wa satan abu, kuma sai ya ga wani abu irin wannan nashin da aka sace, shi ma sai ya ɗauke?
Wato kuna gane bayani? Menene hukuncin wanda ya yi sata, da aka sace mishi abu, ya ajiye abinsa aka sace, ana sace masa, wato misali ya sa takalminsa a ƙofa, sai aka sace takalminsa, ana sacewa shi ma da ya zo sai sace na wani.
A shi ya zo ya ga wani exactly irin nasa, sai ya ɗauke.
Sai ya ɗauke. A ya yi laifi a dokar musulunci, tunda ya ce exactly ba nashi ba, kama da wane ba nashi ba ne. Annabi Sulaimana ya tambaye Balkisu, an zo da gadonta, sai ya tambaye ta, ya ce haka zat arshiki, ba ka faɗa musu a Ƙur'ani mana.
قال أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Da ta ga gadon, tana zuwa tana kallon gadon, an canja kofan gadon, an masa decoration, an gyara. Inda ta sani akwai gold an cire an sa yakut, inda ta sani akwai yakut an cire an mai da gold da murjan, an yi kwalliya ma kofan gadon, an gyaggyara gadon. Sai ya ce haka zat arshiki. Duk da waɗansu malamai suka ce gadon ta ɗin yana kafe ne, babban gado ne kawai yana kafe a Yamal, amma wannan sai in mun zo bayani za mu ƙara faɗaɗa muku bayani. To amma dai da nassin Alƙur'ani ai an ce za a zo da gadon, ko ba haka ba ne? Da nassin Alƙur'ani, dan kaga ga nassin Qur'ani ya tambaye ta ya ce a haka zat arshiki, kuma da nassin Alƙur'ani tsuntsun huda huda ai ya ce wala ha arshun azim, tana da wani babban gado. To kaga da Annabi Sulaiman ya tambaye ta, abin da nake so in gaya muku a nan, Annabi Sulaiman yana tambaye ta ce wannan gadonki ne? Sai ta ce ka annahu huwa, kamar dai shi. Kaga bata ce nata ba ne, ko ba ga ba ne? To saboda haka abunda kaga yayi kama da naka ba naka ba ne. Saboda haka kuma addinin musulunci, mu al'umman manzon Allah, li kulli ummati ja'alnahu shar'atan wa minhaja. Al'umman manzon Allah An ce ka bar abin da kake kokonto, ka koma abin da baka kokonto. Tunda kana shakka takalminka ne ba takalminka ba, kana gani, to ka bari. A addinin Musulunci, in kana tunanin kayi raka'a uku ne sauran raka'a, kayi raka'a huɗu ne ko uku, malamai suka ce tashi ka ƙara raka'a na hudun. Ba kana tunanin kayi raka'a huɗu, amma sai kana tunanin na yi huɗu amma ina ganin uku na yi, amma kuma kayi hudun amma sai kana tunanin uku, raka'a uku ka yi. Malamai suka ce a ka'idar shari'a na addinin Musulunci, tashi ka cika raka'a na huɗu, kaga ya zama raka'a nawa? Raka'a biyar. Tunda ya zama raka'a biyar, sai ka yi badi. Ina fata an gane. Haka addinin Musulunci akwai sauƙi. To tunda kana tunanin ba naka ba ne, bari shi, wannan shine yafi alkhairi. Wallahu alam.
Assalamu alaikum malam. Malam, yaya ake yin wankan haila?
Wa alaikum salam wa Wankan haila mun yi bayani, akwai sifatul kamal da sifatul ijiza, mun riga mun yi bayani. A tambayan yana da kyau, amma abin da muke so da ku, wato zai cinye lokaci. Midiya shi bai da lokacin da za a jira. Ina fata an gane. Saboda haka ɗaliban malaman ku mata su koyar da wannan a wajen karatu, bai zai yi ba, zai cinye lokaci. Amma kamar idan muka zo daidai gujin da aya a cikin Suratul Ma'ida, Allah yana magana gujin yadda ake wanka can wajen, ko Ma'ida ne ko ina?
Wa in kuntum junuban fatahharu.
To, Ma'ida ba? Ehe, to idan muka zo ayan a Ma'ida, to za mu feɗe shi dalla dalla. Ina fata an gane, za mu faɗi duka abubuwan, amma idan ba ya zo kan gaba karatu ba, zai cinye lokaci. Wallahu alam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, menene laifin wanda bai tashi yayi sallan asubahi ba har sai da rana ya fita?
A'a, idan da gangan ya yi laifi, amma idan ba da gangan ba ne, ba a kama shi. Saboda haka al'umma manzon Allah mutum uku an ɗaukake musu wato laifin da in sun yi ba za a kama shi yake kansa, za a ɗauke alƙalami na ƙudura a kansa. Kun gane ko? Sannan wanda bai da hankali za a ɗauki alƙalamin ƙudura a kansa, sai za a yi lissafin lokacin da yake da hankali, za a rubuta wannan. Ina fata an gane. Sa'annan abu na uku, mutumin da aka kama shi da ƙarfi, aka tilasta shi, aka ce kada ya yi sallah, sai lokacin da aka sake shi, kaga rana ya fito, in ya yi sallah wannan babu laifi. Ina fata an gane. Amma a addinin Musulunci, idan in mutum ya makara, wannan babu laifi, wannan makara daban ne. Sannan shi ma in mun zo za mu yi bayani yadda su Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ana zuwa ana dawa daga cikin wani tafiya, har lokacin sallah yayi aka makara. Shi ma za mu yi bayani in mun zo hadisin. Allah ya muku albarka.
Tambaya ta ƙarshe, assalamu alaikum malam. Malam, wato a taya ni da addu'a, mahaifiyata ce ba ta zama a wajen gidan miji, gidan aure. Aurenta huɗu tana fita, ba ta zama a gidan miji. Shi ne aka kai ta wajen malam, wani malami, sai ya ce aljanu su riga sun aure ta.
To tun da ku kun yarda da wannan fatawan, shikenan. Amma ku bari an jima, akwai ɗan karatu kaɗan, na ciro waɗansu littattafai, zan yi bayani. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. A taƙaice dai, akwai mata da Allah maɗauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya ce tir da namiji mai ɗanɗanawa, kuma tir da na mace mai ɗanɗanawa. Mai ɗanɗanawa shine in ta yi aure nan ta kashe auren bab, sai ta koma wani gida. Kuma idan namiji ya mata tsiya, malamai suka ce in har wannan matan da za a fara tunanin akwai wani matsala a kanta, sai ya zama ba mata ne mai rashin kunya ba, ba mata ne mai tsiwa ba, kuma a turo wata daga cikin 'yan uwa ta zo ta zauna da ita, za a ga idan mai neman masifa ne, za a ga masifun da take yi ga mai gidanta, kuma za a ji abubuwan da take yi ga mai gida. Amma in aka ga ita tana biyayya sau da kafa, ita tana ma miji biyayya, haƙƙin aure tana bashi, tana shirya abinci, tana gyara jiki, to wannan in bata yi zaman aure ba, wannan shine za a yi tunani. Amma mata mai rashin kunya, dole auren ta ya dinga mutuwa. Mata mai zagin miji, mai cin mutuncin miji, mai walakanta miji, bata ga darajar miji ba, ai dole auren ta ya mutu. Auren ma zai iya mutuwa 12, ba huɗu ba. Ina fata an gane. Amma idan ita matan ba daga wajenta ba ne ake samun illa, to shine wannan malamai suke da hurumin da za su yi wannan magana. Amma mata mai rashin kunya, ka zo ka laƙaya mata ka ce aljanu, ba wani maganan aljanu. Ina fata an gane, rashin kunyanta ne yake jawowa wannan. Sai in mun zo za mu yi bayani akan aljannu. Galibi mutane suna ma aljannu sharri, kuna ganewa ko? Suna liƙa sharri, suna ma aljannu Suna cewa aljannu suna wato suna yin kaza, suna yin kaza. Za mu ɗan yi bayanin brief a taƙaice. Allah ya muku albarka. Allah ramma kai tsaye.
الرحمن الرحيم. وضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Me faru?
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Allah ya ce
فجرنا خلالهما نهرا.
Allah ya ce wa darib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafnahuma binaqilin wa ja'alna bainahuma zar'a. Allah ya ce buga musu misali, misali abin da yake nesa zai zama kusa. Malamai suka ce wannan misalin da aka yi yana nesa, amma an zo da shi kusa mu a al'umman manzon Allah. Ya faru kafin Annabi Isa ne wannan abun ya faru, kafin Annabi Isa. To kuma Annabi Isa tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 500 da wani kusan 600, ina fata an gane. To kaga akwai tsawon zamani, kuma wannan abun ya faru kafin Annabi Isa ne, kaga tsawon zamani. Amma idan ana karanta labarin sai ka gan shi kurkusa, labarin kaman zamanin manzon Allah ya faru, kaman yanzu ne. To wani abu ne ya faru, duka na daga cikin labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan tambayoyi guda uku da muka ba da misali aka yi ma manzon Allah, sai Allah ya ba da amsoshin tambayan da wanda ma ba a tambaya ba, sai Allah ya kawo labarin mutanen gona. Saboda me yasa? Saboda Qurayshawa suna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori Qurayshawa. Ba mun jiran na a wancan karatu ba? Ya kori Qurayshawa, ya kori ainihin wato waɗansu sahabbai daga cikin sahabbansa. Har na irga muku, daga ciki akwai Bilal ibn Riba, wai ya kore su. Akwai daga ciki akwai Ammaru bin Yasir, shi ma daga ciki wai ya kore su. Daga ciki akwai wato a wannan Sahibin Rumi, shi ma ya kore shi kafin su zo su gana da manzon Allah. Duk na lissafa muku a karatun baya wancan ko? To shine wannan yana nasaba da shine. To wannan abun shine sai Allah madaukakin sarki ya ce yin arziki, mutum ya yi alfahari da arziki, wanda kake ganin shi bai da arziki wata rana zai zama mai arziki. Wanda kike ganinta ba komai ba, ba ta ɗaura zani, Super Holland, Super Was ko Valisco ko ba ta ɗaurawa, wata rana za ka zo tana ɗaura Switzerland, tana ɗaurawa, tana ɗaura Cote d'Ivoire, tana ɗaura Togo, tana ɗaura ainihin wato ainihin Holland tana ɗaurawa. Wata rana za a wayi gari har kyauta da Holland ma za ta yi. In dai duniya ne, irin waɗannan cike yake a cikin gidan duniya. Don haka kada ku dinga alfahari. Allah ya ce waɗansu mutane ne guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga musu misali. Ɗayan biyu daga ciki Allah ya ba su arziki. Da Allah ya ba su arziki, wannan ruwayan Mujahid kenan. Mujahid ya ce waɗansu ne wato ‘yan uwa wato guda biyu, wato suka haɗa kuɗi wato domin su yi kasuwanci. Da suka haɗa kuɗi domin su yi kasuwanci bayan Annabi Isa, wato kafin Annabi Isa. Saboda haka da suka haɗa kuɗi domin su yi kasuwanci, to ɗaya bayan sun samu kuɗi, da suka samu kuɗin, kuɗin ya taru, bayan kuɗin ya yi yawa sai suka raba kuɗin. Da suka raba, sai musulmi sai ya yi amfani da kuɗinsa ya taimaki addini, kuma ya dinga taimakawa marasa galihu, wato da miskinai da fakirai da talakawa da addini. In za a yi aikin addini ya bayar, in za a yi gina masallaci ya bayar, in za a gina makaranta ya bayar. Aikin addini, in an ce aikin addini, na muku misali yadda za ku gane aikin addini, ina fata an gane. Ɗayan shi kuma mai kuɗin, attajirin, saboda haka shi kuma kuɗinsa sai ya yi ƙoƙari ya tara kuɗin, sai ya ƙi, baya kyauta, baya sadaka, sai bai ma yarda da addinin musuluncin ba. Saboda haka ya bar addinin musulunci. Saboda haka sai ya zama yana da dabbobi, ya yi aure da mata, ga yara, Ga ma'aikata sama da nawa, yana alfahari, wato yana da barori, house girl, house boy, ma'aikata dai ga sanar birjit. Saboda haka sai wannan mutumin to shine ya zo sai yake ma ɗan uwansa alfahari, na musulmin nashi ya ƙare, wanda ba musulmin ba kuma shi kuma nashi ya yi yawa. Allah yana jarraba, wata rana wanda ba musulmi ba sai kaga yana da dukiya, ga kwanciyar hankali, ga kaya, ga jibajibai, ga mulki, ga mukami. Kai kuma kana sallah har goshinka ya koɗe, baka da ko sisi, abincin da zaka ci ma wato da ƙyar kake yi. Kuma ka roƙi Allah, ka yi ƙiyamun laili da Ramadana, ka tashi goman ƙarshe, ka yi tsammanin zaka cafke daren Lailatul Qadari, ka tashi ka roƙi Allah duka, kana ganin bai karɓa ba. Wato wani ma sai ka kaman ba karɓa ba ne. A'a, ba abin da zaka roƙi Allah Allah bai karɓa ba, amma tsari ne da rayuwa. Tun kina cikin jatumarki, fa yu'maru bi arba'i kalimati, fa yu'maru bi arba'i kalimati, za a turo mala'ika da kalmomi guda huɗu, shine ajalihi wa amalihi, da ajalinsa da aikinsa da arzikinsa. Wannan arzikin mutum duka yana zuwa, kamar inda na muku misali a can wani aya, duk arzikin da Allah ya rubuta sai ka kashe, wallahi sai ka samu wannan kuɗi. Idan za ki juya kuɗi 10 billion naira ko $10 billion ko 10 billion euro ko 10 billion pounds, idan za ki juya shi, Allah madaukakin sarki sai ya sa kin juya wannan kuɗin, babu wanda ya isa ya hana. Kuma ba za ki mutu ba sai kin samu, sai kin yi wannan kuɗin. Ina fata an gane. Haka nan to ka samu kuɗin amma ta hanyar alkhairi ya fi ka yi addu'a ya zo ta hanyar alkhairi. Haka kuma wato duk mutumin da zai je ya ɗauki abin wani, da zai yi haƙuri, Allah zai bashi ta halal ɗinsa, ya fi alkhairi daga je ka ɗauka ta haram, ka sace ko ka yi ka kama mutum ka ce sai an biya ka kuɗin kaza, kuɗin ba zai maka amfani ba. To da ka yi haƙuri, ka yi ɗan sa sana'a, kana sai da goro ko namijin goro ko goro daushe ko goro sabon goro, ko kana sai da dabino, ko kana sai da aswaki, ko kana tallan wato abun nan mazar kwaila, ko kana tallan wato abun nan ragadada pepper soup, ko a ga manya-manyan attajirai wanda suka yi dako, ba ku ji labari ba? Sun zama billionaire a duniya, har gwamnati suna taimako, har gwamnati suna taimako. Ai in Allah ya rubuta za ka yi arzikin nan, za ka yi arziki. Kada ka ɗaga hankalinka, ku yi a hankali. To wannan an ce wannan magana na Mujahid kenan. Sai magana Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq babban malami ne, malamin tarihi. Ya ce wasu mutane ne ba 'yan uwa ba ne. Ya ce waɗansu mutane ne, abokanai ne guda biyu, amma wannan abun ya faru, na farkon maganan da ya ce ya faru ne a ƙasar Sham. Sham, kun gane? A Sham na farkon abin da ya ce ya faru. Mai magana na biyu shi Muhammad ibn Ishaq ya ce wannan abun ya faru ne a ƙasar Saba'i. Saba'i kuma yana cikin Yamal. Yamal kuma ko mun ji tarihin ta, ba ita ne labarin Balkisu ba? Annabi Sulaiman har yana zuwa wata wata ba, yana zuwa da iska yake hawa tare da jama'ansa, tukunyan ma an ce da tsani ake hawa na dafa abinci, ba kun ji labarin ba? To a Saba'i wannan abun ya faru, in ji shi Muhammad Ishaq. Babban malami ne na duniya na tarihi, manyan malamai, dakkan malamai suna buga misali da shi, shi Muhammadu Ishaq din. Ya ce waɗansu mutane ne ba 'yan uwa ba ne su biyu, suka haɗa kuɗi, wato suka sayi wato suka sayi akuya. Wato da suka sayi akuya ɗaya kuma suna ci gaba da leburanci, suna nan daga akuya Allah ya albarkace su, sai suka koma kuma suka sayi raƙumi. Shi in ji Muhammadu Ishaq kenan. Sai suka sayi raƙumi. Bayan sun sayi raƙumi, bayan dukiyan ya haɓaka, dukiyan ya taru, saboda haka sai suka raba wannan dukiya. Da suka raba wannan dukiya, sai musulmi ya ɗiba nashi, sai ya tafi wato ƙasan wato Lut, Sadoma can inda Jordan kenan. Sai ya tashi daga Sham ɗin, wato daga Saba'in, sai ya tashi daga Saba'in, wato sai ya tafi ƙasan wato Jordan. Jordan, ai Annabi Lut baban shi attajiri ne mai kuɗi, ba na gaya muku ba sunan baban shi? Kuma baban Annabi Lut ɗan uwa ne ga Annabi Ibrahim. Ba duk na karanta muku tarihi a karatun baya ba? To Annabi Lut da ya ɗiba dukiyarsa, Sai ya tafi inda dabbobi suke, don baban Annabi Lut ɗin multimillionaire ne, mai kuɗi ne, Allah ya bashi dukiyar dabbobi. To shine malamai tarihi ɗin suka ce sai shi wannan musulmin sai ya ɗiba dabbobinsa. Shi mai dabbobi ya fi son inda akwai ciyawa. Yanzu in ka zo kana tafiya da mai dabbobi a hanya, kai kana gani waje ya yi jeji, ya yi ciyawa, shi kuma yana cewa kai, ina ma ya kawo dabbobinsa su ci wannan, su ci su ƙoshi. Sha'awan da yake kenan, ina fata an gane. Saboda haka sai ya ɗiba waɗannan dabbobi, sai ya je da shi ƙasan Jordan, wato inda Annabi Lut wato ya zauna da dabbobi, ya yi kiwo lokacin bayan kafin a kira shi da annabta, ma'ana aike shi da annabta. To yana zaune a wurin, wancan kuma yana Saba'i, yana nan shi wanda ba musulmin ba, yana nan ya auri mata, ya yi gona, ya haɗa dukiya, ga ma'aikata, ga masu noma, ga masu sarewa, ga masu ɗibawa, ga masu ɗaurewa, ga masu lodi a kan dabbobi a kawo gida, ga sunan a kawo warehouse a tara, store store a tara. To bayan ya ga waɗannan, to rannan wannan da ya ɗiba dukiyansa ya tafi wato ƙasan Sodoma ko ƙasan Lut, Jordan. To da ya tafi, dukiyan shi kuma yana ta gina masallaci, gina makarantu, taimakon addini, taimakon talakawa, har dukiyan Allah jarabe shi, sai dukiyan ya ƙare. Akwai dukiyan da ko kana gina makaranta, kana taimakon talakawa, dukiyan in Allah bai so ya ƙare ba, ba zai ƙare ba. To amma ga tambaya: dukiyan da ka je ka dinga almubazaranci da shi ya ƙare, da dukiyan da ka taimaki addini, wanne ya fi daraja? Wanda ka taimaki addini ko ya ƙare, kana da mutunci, kana da kima a wajen Allah, kana da kima a wajen mala'iku, kana da kima a wajen mutane. Amma in ya ƙare a hanyar banza, baka taimaka ba, daga kuɗin kawai mata, get together, party, club, night club, iskanci iri-iri, oh, kana ganin ga motoci iri-iri. To in ya ƙare, ka jawo makanka balbalin bala'i, kunya ma za ka riƙa ji. Kuma wannan in dukiyanka ya ƙare ta hanyar addini, an fi tausayinka, kuma kowa zai ce ayya, wani dukiyarsa ya ƙare. To kuma ma ba a cika samu ba, ina fata an gane, ba a cika samu ba, amma ana iya samu haka, kada wani ya ce dukiyarsa ya ƙare, ina fata an gane, amma ba a cika samu ba. Allah yana buga misali ne. Saboda haka wannan mutumi da dukiyarsa ya ƙare, musulmin, saboda haka sai ya zo ya samu wannan wanda ba musulmin ba. Kaga an samu kamar shekara 20 ko shekaru masu yawa, in ji malaman, in ji Muhammad ibn Ishaq ya ji. To sai wannan sai ya zo, yana zuwa ga talauci ya dame shi, saboda haka ya jejjeme, ya kwaikwaile, ma'ana misali ya kasan in talauci ta sami mutum, wato ko mace ne tana da kyau, idan talauci ya kama ta sosai, to za ka ga matan wato ta koɗe, ta zama wani iri. Tsararki wacce in tana da kuɗi da wacce bata da kuɗi, in aka haɗa tsaran, wato za ki ganta akwai bambanci, jikin yana da kyau. Ina fata an gane wannan, kuma za ku sani irin waɗannan karance-karance. Ina fata an gane. Da matan da take da aure da matan da bata da aure, yi tambaya. To bari mu ji wannan amsa. Saboda haka sai ya zo ya ce, don Allah ka taimake ni da ɗan wani aiki mana. Shi bai ma san kafin ya wuce akwai security iri-iri, intelligent, wane ne wane ne. Aka wuce aka bar shi, ya zo ya ga attajirin. Yana ganin attajirin, shi attajirin ya gane wannan tare dama suka haɗa kuɗi suka yi kasuwanci, amma suka raba. Shi kuɗin shi ya haɓaka, shi kuma nashi. Sai ya gane shi, sai ce, na zo ne ka bani ɗan ƙodago in yi ƙodago, in yi kasuwanci. Sai ya ce masa, ai wannan wani addini kake? Ya ce, ina addinin Musulunci. Ya ce, to addinin Musulunci da kake yi nan, addinin ba addinin gaskiya ba ne. Ni ina yin addini ne wanda ban yarda da Allah ba, ni ina bautan dodanni ne. Don haka abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka bari ka zo ka dawo ka yi ridda. In ka dawo ka yi ridda, ka bari zan baka, zan taimake ka. Amma yanzu haka ba zan taimake ka ba. Ka gani abin da Allah ya bani, ina da dukiya a nan, ina da arziki a nan, ina da kuɗi a nan, ina da kaza, ina da kaza, yana mishi alfahari. To shine daga ƙarshe Allah ya karya dukiyan, dukiyan ya ƙare. A tarihin abin da suka nuna, mutumin daga baya ya zo ya yi regretting, ya yi da ya sani, kuma ya dawo addinin Musulunci. Haka malamai, manya-manya malamai na tarihi suka ce. Amma an jarrabe shi, kuren ɗin ya gane kuskuren shi, kuma ya zo ya gyara kuskuren shi. Ina fata kaga ya yi sa'a. Akwai wanda za a jarrabe shi sai dai ya mutu a cikin rashin imani. To a jarrabe ka ma ka gane kuskuren da ka yi, ka dawo da imani, Allah yana iya yin wannan. Annabi Ayuba dukiyarsa ai ya ƙare, Akwai matan da in baka da kuɗi duk za su ce ka sake su. Annabi Ayuba kwanta ya rashin lafiya, matan suka dinga cewa sai min kan mi somi be ma min kan mi wawata ballugo ma, ba zan iya haƙuri zama da kai ba, don haka ka sake ni. Wannan aka sake matan. An ce wanda ba a sake ta ba ita ce guda ɗaya wanda ta rage, yar uwan su Annabi Yusufa. Annabi Yusuf ba yana da ba ƴan uwansa 12 da macen ne 13 ba muka yi lissafi har da sunan matan, mun faɗa sunan matan ko mata na 13. Wane ne zai gaya min sunan matan? Mu sa kyauta ne ko mu bari? Wane ne sunan yar su Annabi Yusuf, wato babban babban abun nan, me sunanta matan Annabi Ayuba? Eh, Dayyanatu bintu, aka ne, gaskiya ne. To wannan ita ce yar uwan Annabi su Yaƙu, Annabi Yusufa da su Lawi da su Yahuzan nan. Wannan to wannan ita ce, amma ita ce duk sauran matan sun ce a sake su, ita ce ta zauna da Annabi Ayuba. Ina fata an gane. Saboda haka akwai mata da suke yi in kuɗi ya ƙare duk sai su gudu. To Allah ya sawaka waɗannan irin wannan matan, Allah ya mana tsari da su.
Amin.
Saboda haka to wannan kaɗan daga cikin tarihin, sai kuma mun sake bibiyowa watakila mu faɗaɗa tarihin a wani wuri, amma wannan kada ya cinye lokaci, ya ishe ku haka. Mu je mu ci gaba da karatu.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
To bayan Allah ya ce buga musu misalin mutane guda biyu, waɗannan mutanen da na gaya muku har malaman tarihi sun yi ƙoƙari su sassaka sunayensu, duk da it's not necessary. Wato faɗan sunayen, malamai suka ce it's not necessary, wato ba dole ba ne sai an faɗa sunayen, amma don ka gyara karatunka yi daidai, in ka ga dama kana iya faɗan sunayen domin karatunka ya yi daidai, ya baka iri inda kake so ka ji shi ram ram karatun na tafiya. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ce waɗansu mutane ne guda biyu, ja'alna li ahadihima jannataini, ɗaya daga cikin shi shine muka bashi arzikin gona, kamar yadda muka muku misali, yayi aure, ga arziki na dabbobi kuma ga arziki wato na kayan gona ko wa fafnahuma bi naqilin, ɗaya gonan wato mun cika mishi wato da dabinai ko wa ja'alna bainahuma zar'a, tsakanin gonan ma akwai wato shuke-shuke, ko waɗannan ma sun ishe ka wato ka ci riba. Kiltal jannataini, Allah ya ce waɗancan gonakin atat uklaha, mun bata dukkan abin da gona yake buƙata. Wato a ce gona yana bukatan taki, gona yana bukatan yabanya, gona yana bukatan ruwa, gona yana bukatan vitamin K, wato rana hantsi, gona yana bukatan wato a ciccire dattin da yake ciki. To gonan duka abin da ake buƙata an ba ma gonan. Walam tuzlama minhu shay'a, Allah ya ce ba mu rage ma gonan komai ba, duk abin da mu ya kamata a ba ma gonan an bata. Wa fajjanna kilalahuma naran, kuma mun bubbugar da ruwa a cikin gona, yana bubbuga ɓaɓɓaɓ, yana shayarwa kamar yadda masu lambu suke yi, sai dai a ja pipe wato na wato injin ruwa wanda zai zo ya dinga ba da ruwa ko to gonan shi automatic ruwa kawai yake bubbuga, ga dausayi ga ni'ima. To don haka shi yasa malamai suka je tattaunawan suka ce wannan abun ya sun fi yadda ya faru ne a Saba'i, saboda ai Saba'i Allah ya yi maganan gona a Saba'i. Saboda haka suka ce to a wajen Saba'i ne wannan abun ya faru, ko ba wannan gonan da Allah ya wancan ya yi bayanin ba, to amma dai a wajen Saba'i.
لسبإ في مسكنهم آية.
Aya.
جنتان عن يمين وشمال.
Gaskiya ne.
كلوا من رزق ربكم واشكروا له. بلدة طيبة ورب غفور.
To wasu suka ce kaga saboda wannan ta samu recommendation ita Saba'in, wato wannan dausayi da aka bata gayi Allah ya yabi akwai dausayi a gurin. Don haka shine malaman tarihi suka ce wannan abun ya faru ne a wannan wurin, a Saba'in ne wannan abun ya faru. To wannan gona an ba ma dukkan abun da gona a sai Allah yake cewa kana lahu samarun.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Wa kana lahu samarun, wato gonan ya kasance yana da 'ya'ya yabanya, ga inabi, ga dabino, ga kuma ainihin dukkan waɗansu 'ya'yan itace, tuffa, Ruma, duka 'ya'yan itace da ake buƙata, da wanda aka faɗi sunansu da wanda ba faɗa ba, saboda wannan shine fawak. Wato in an ce inabi yana daga cikin wato babban abinci wanda Larabawa suke amfani da shi, kuma har yanzu yana da daraja. Ko mu mutanen Afirka a na yau, mutanenmu na Najeriya, muna sayan wannan kilo na inabi akalla muna sayan ta 1,800, 1,500 akalla a yanzu. Mu ma haka a Najeriya 2021 muna sayan ta. Ran da ta yanke tana zuwa irin har 1,900 in ta yanke, amma in tana kasuwa kana iya samu 1,600, 1,100 abun nan. Ana ɗan sai da ita a ɗan wani wato take away na plastic, na roba, ana sai da ita haka, ko ba haka ba ne? Amma in ka je Saudiya, saboda su da'i suna noman waɗannan abubuwan, in ka je za ka ga baya wuce, lokacin da muke yawan zuwa ma, baya wuce 10 riyal. Za ka same shi a cikin irin soso wanda ake yi kamar irin abun rediyon nan, ciki suke sakawa, za ka gan shi suna sayarwa 10 riyal, kuma ka sha, ka sha, ka sha har ka goshi. Wata rana idan muka sayi na 20 riyal a ɗakin mu, mu shida ne ko mu biyar wata rana ko mu huɗu, haka za mu sha har ya fara rubewa. Fata an gane. A taƙaice abin da nake so na baku sako, shi inabin nan ko a ina ne a duniya yana da daraja. Ina fata an gane. Yanzu kai lissafin riyal na Saudiya, ai yana da kuɗi yanzu. Na muku lissafi can baya ne, amma a 2021 ɗin nan, a yanzu haka in zaka sayi inabi ko a Najeriya ne, sai ka samu 1,000 da wani abu ne zaka samu, ko ba haka ba ne? 2021. To gonan yana cike da irin waɗannan inabi da aka faɗa ko. So shi wannan mutumin, wa huwa yuhawiruhu, wato suna tattaunawa da abokin shi. Faqala li sahibihi, yana gaya wa abokinsa, wa huwa yuhawiruhu, suna tattaunawa, ana akatharu, yana cewa kaga na fi ka minka, ni na ɗara ka malan da dukiya, kai dukiyanka mai kai da shi? Ka je ka biye, ka yi kaza, ka yi kaza, yana gaya masa. Wa azarfu nafra, kuma na fi ka yawan barori, house girl, house boy, ma'aikata, kalle su can, kalle su can, yana alfahari, yana cutan kansa. Me ya faru?
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه.
Ayya.
قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Wa dakala jannatahu, wato sun shiga cikin wannan gonan shi, shi wannan mutumi, wa huwa zalimun li nafsi, yana mai zaluntan kansa, ya wato zaluncin kansa, yana alfahari, yana ganin dabararsa ne ko dabarbarunsa ne ko hikimansa ne ko economics ɗin shi ne ya kai shi ga kin taimako har Allah ya bar wannan dukiya. Bai san Allah ne ke ga dama ya aje mutum arziki, Allah ne ke ga dama duk abin da za ka yi, ko a central bank kake aiki, in Allah sa ba za ka yi arziki ba, sai ka gama aiki din kuma ka zo ka zama wato baka da komai. Wannan duk jarabawa ne na rayuwa. Akwai mutane da yawa ko a cikin Najeriya nan za ku gani, akwai wanda ya mallaki arziki, ya fi ƙarfin arziki, ya fi ƙarfin gida, ya fi ƙarfin ci, ya fi ƙarfin sha, amma a wayi gari kuma sai ka ga wannan duk sun fi ƙarfin shi. Duk waɗannan misalan ko a Najeriya, ba sai ka shiga cikin Alkur'ani ba ma, akwai irin waɗannan misalan wanda zai zaka ga misali a anguwanku ko a garinku ko a ƙauyenku ko a local government ko a district ko a state ɗinku. Saboda haka yana mai zaluntan kansa. Kala, yana cewa ma azunnu an tabi da hadhihi abada, ba na tsammanin wannan abin da Allah ya bani, saboda yawan arziki mulamulan da yake gani ya tara, ba na tsammanin zai kare. Saboda haka wani zaka gan shi yana da 1 billion, 2 billion, 5 billion naira. Zaka gani har masu lissafi irin economic zaka ga sun ce duk wanda yake da 1 billion naira yana kashe 250 every month yana kashewa, to sai ya kai shekara 80 wato da uku, wato kafin 1 billion din ne ya kare. Ina in Allah ya tashi karar da shi, haka bala'i kawai zaka yana bin wannan kuɗi. Ciwo kawai aka narka maka kawai, ka je Germany, ka je Europe, ka je Asia, ka je ina, ana gwadawa, a je wata scanner na mashin na duniya, a je a check up, wala ba za ga ciwon ba, sai dukiyar nan ya kare in ya sa ka gaba. Wannan ana can sai ka ji wannan gidan ta kama da wuta, bawu can ana wannan kana ji ana yi ana motar gobara ta kashe wannan, can ka ji wancan kamfanin ta kama bau, can ka ji wannan bau, sai ka ga dukiyar ta kare. Ai Allah karka ce, kar ka yi ma Allah alfahari ka ce wai Allah ba zai iya karar maka ba. A'a, wani ne ba zai iya karar maka ba, amma Allah ya karar da shi a take ba wani wahala ba ne. Ina fata an gane. Amma abin da zaka kaddara, ba mai iya talauta ka sai Allah, ba mai azarta ka sai Allah. Dan adam ba zai talauta ka ba, kun gane ko? Wata ba za ta talauta ki ba, wannan abu da zaki kaddara kenan. Amma Allah ba a shiga hurumin Allah. To shi ya shiga hurumin Allah ne saboda bai yarda da Allah ba, yana wannan alfahari. Sai me ya faru?
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي
Wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan wa la irjitu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Yace wa ma adhunnu sa'ata, kai saboda bai da akwai mutuwa akwai tashin kiyama ba. Akwai mutane da yawa ba wanda ba su yarda za a mutu a tashi ba. Akwai wanda yanzu haka suna da aqidar reincarnation, cewa wai idan ka mutu kawai ƴaƴanka kawai su ma su zo, abin da ka bar musu su ma su yi rayuwarsu, su ma lokacin su su mutu, lokacin su ya wuce kawai. Su ba su yadda ba ma cewa in an mutu akwai ranar judgment da za a zo a tsaya gaban Allah bayan sun zama yanzu jikinsu nan ƙasa ya ci jikinsu, akwai lokacin da za a sake tada su. Har tun zamanin manzon Allah wani ya wannan. To shine wannan mutum yake gaya masa, ya ce masa a yana ce masa a wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wala irji'u ila rabbi. Kai, ni ba na tsammani akwai tashi alkiyama. Kai ne kake ga kai imani kana yadda, to da kai imani kana da kuɗi ne? Me kake da shi? Da imanin ka ba kuɗi ba ko sisi, kana cewa kai imani. To ni kana cewa wai akwai tashin alkiyama. Wa ma azunnu sa'ata, ba na tsammanin tashin alkiyama zai yi ko. Wala irjitu ila rabbi, kai ni ko na mutu ma ranar tashin alkiyama na koma wajen Ubangiji, wato in na koma wajen Ubangiji, la ajidanna khairan minha munqalaba, Ubangiji zai bani abin da yafi wannan, wato sai na zama mai a lahira ma sai na zama mai arziki. Shi yasa wani zaka ga in ya mutu za a binne shi da rediyo, wai zai je ji labaru a cikin kabari. Lallai za ka gamu da mala'iku kenan. Wani kuma in ya mutu ma wani handset ake sakawa, a jefa handset a ciki, a ce ko akwai zai buga waya. To ka jefa handset ko Samsung ka gani in zai ji. Wani kuɗi ake yi idan ana binne shi, kuɗi ake jajjefawa a kabarin shi, kuɗi ake sawa, mulamulan kuɗi ake yi. Waɗansu kuma, waɗansu al'adun kuma zaka ga akuya akuya ake saka mutum da shi a binne shi da shi a cikin kabari. Akwai fa da yawa fa waɗannan abubuwan da nake muku. Wani kuma za a sa agogo da komai da komai. To abin da dai muke so mu faɗa a nan, mu kai mu ba mu saƙo. Amma musulmi idan aka zo za a binne shi, idan tana da kitso, idan mace musulma idan tana da kitso, irin siraran kitso, irin kitso siraran nan, to sai an tsefe shi kafin na a mata wanka na wankan gawa. Na biyu, idan mace tana da kitso, idan tana da haƙori, haƙorin hajjin nan in dai za a iya cirewa, in ana cirewa ne, to a cire shi kafin a mata. Amma idan ba zai ciro ba, a bar shi kawai a binne ta da shi. Ina fata an gane. Amma baicin wannan, ba a binne mutum da zobe, ba a binne mutum da dan kunne, ba a binne mutum da zinari, da azurfa, da diamond, da fashion, da wani lu'ulu'i ko murjan ko kande ko mai sunan shi jigida. Ba a binne mace da wannan. Ko akwai ma sai an tsinka shi kafin a gama wanka, sai an cire shi. Yasa muke gaya muku, yan mata masu fixing, masu saka gashin fixing nan, ba wai muna kushewa bane, a'a, tun da shari'a ta ce ba kyau, ba kyau. Yanzu in kina tafiya a mota, mota ta yi kuli-kuli rakiya da ke, mota ya accident, aka ce kin gama yin kitson nan, ka san wani kitson fa sai ta yi awa 2 ana kitson wani, kwana ko? To wani kitson sai an kwana. To ni dai bara rage, sai an yi awa 2 ana kitson, awa 3. To kin mutu an yi awa 2 ana kitson, yanzu kin zo kin yi accident, an ce malamai sun ce ki daina fixing, ki daina sa attachment. Kin zo an yi wannan kitso, kin mutu, ba za a miki wankan gawa ba. Wallahi sai mata sun tsoffi, tsoffin da kike renawa, kike walakanta su, ko sadaka ba kiya ba su, ko gaishe su ba kiya yi, ko assalamu alaikum, kina ganin tsoffin nan dolaye ne, to su ne za su miki wankan gawa. Malaman da kake gani, limamin da kake gani ka rena shi, bai iya kwalliya ba, bai iya gaye ba, bai iya saka hula ba, bai iya ainihin, bai san kan duniya ba, bai san motoci ba, to wannan liman din shine zai zo ya maka sallan gawa. Allahu akbar, liman zai zo ya daga kabbara yana sallah, Allahumma innahu abduka wa ibnu abduka wa ibnu amatika kana yashhadu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan malaman su ne za su zo su muku, amma kuna raina su. Idan sun yi magana, ku fito cikin midiya ku zagi malami, ku fito cikin waje ku zagi malamai. Ba kyau, kada ku yaka nan, ba kyau. Malamai mazajen annabawa ne. In malami ya kuskure, ku je ku gaya masa kuskurensa, ba kyau. Kuma malaman su ma su daina shiga cikin sharrin da ba nasu ba. Abinda ba naka ba ka bar abinda ba naka ba. Tarkuhu ma la ya'nihi, abinda bai shafe ka ba bar shi ka yi. Kawai ka tallata abinda addini Allah ya faɗa, wanda yake so ya bi, wanda yake so ya bari. Ba haka Allah ya gaya mana ba? In ka tallata addini, duk wanda yake so ya yi aiki da shi, wanda baya so ka bar shi. Kai ka tallata addini, baka da wuta, baka da aljanna. Muna fata Allah ya haɗa mu cikin aljannan Firdausi. Me kace?
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Qala, wato qala lahu sahibuhu, yana gaya ma abokinsa, wa huwa yuhawiruhu, wato suna kan tattaunawa. Shi musulmi yana gaya masa, aka farta ka koma bautan gunki, ka bar la ilaha illallah, wato abun bauta ka bari. Aka farta billazi kalaka min turabin, zaka kafircewa Allah da ya halicce ka min turabin, wato Allah ya halicci baban halitta, wato shine Annabi Adamu, da turbaya. Thumma min nutfa, sannan zuri'arsa kuma wato daga maniyi. Summa sawwaka rajula, Ubangiji ya daidaita ka wato mutum, bai mai da kai jaki ba ko doki ko akuya ko nage ko raƙumi gelo ba, bai mai da kai ba. Ubangiji ya daidaita ka halittar ka haka, zaka kafirce ma Ubangiji haka? Na'am.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Yace sai dai ni wato ba zan kafirce ma Ubangiji ba, ni dai har abada. Wato shi musulmi kenan yana faɗa la, wato lakin huwa Allahu rabbi, dai ni ne na yarda Ubangiji na ɗin nan wato shine Allah, wala ushrik bi rabbi ahada, kuma ba zan hada Allah da wani wurin bauta ba. Ni dai na yarda Allah, Allah ne ya karar da wannan, kuma Allah yake bayarwa, kuma Allah ne ya baka. In za ka bani aiki, ka bani aiki, in ba za ka bani aiki ba, shikenan, ba sai ka tsaya kana min wannan gori ba. Me faru?
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
Na'am.
ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Walaula idh dakaltu jannatuka, me ya hana sanda zaka shiga cikin wannan gona, kulta baka ce ba ma sha Allahu la quwwata illa billah, haka Allah ya so, ba dabara na ba ne, ba ƙarfi ba. Lokacin da Allah ya baka iko ka sayi Prado, ko Allah ya baka iko ka saya Land Cruiser, ko Allah ya baka iko ka saya Lexus, ko Allah ya baka iko ka saya Honda Acura, ko Allah ya baka iko ka saya iya motan daidai karfinka, ko ainihin wato Accord, Honda Accord ka saya, ko Mitsubishi ka saya, ko kuma ainihin wato Beetle ka saya, ko kuma ainihin wato ka saya wato Toyota Model F, Allah ya baka iko, ko Sharon ko Galaxy Ford, duk wanda Allah ya baka iko, ko mashin na hawa Allah ya baka iko kai, ko sabon keke ne ka saya, idan ka zo abinda zaka ce haza ma sha Allahu la quwwata illa billah, ba dabara na ba ne, ba ƙarfi na ba ne. Haka ne idan kina zaune a ɗakin mijinki, ran da aka yi aure aka kai ki ɗakin miji, idan kika shiga ɗakin miji abinda zaki yi, ki ce bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah, ba dabara na ba ne, ba wayo na ba ne. Akwai kyau ba su yi aure ba, manyan karuwai daka suna nan ba su yi aure ba. In kyau ne suna da kyau, in laushin jiki ne suna da laushin jiki, komai suna da shi, full option da gayu da kwalliya, amma ga sunan manyan karuwai ba su yi aure ba. Ke kuma Allah ya rufa miki asiri, kina nan yar black da ke chocolate color da ke, kina nan da ɗan dogon kanki da ɗan dogon bakinki, Allah ya taimake ki, kin yi aure, kin zauna a cikin gidan aure. Me ya dame ki? Sai ki zauna ki gode wa Allah. Ba ya yi haka ba? Sai ki gode wa Allah, ki gode wa Allah, kada ki damu da wannan. Ina fata an gane, ba wai ina nufin na zage ku ba ne, a ina misali ne, ina fata an gane. Misali kuma ana iya buga misali da kowane irin abu, ina fata an gane. Kuma ku ɗalibai na ne, dole na baku shawara irin abubuwan da ya kamata ku yi na addini. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai ya ce me ya hana walaula in zakaltu jannatuka, me ya hana zan zaka shiga gona, kulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Malamai suka ce idan Allah ya baki aihuwa ki ce haza ma sha Allahu la quwwata illa billah. Akwai wanda ta fi ki kyan jiki da kuɗi da arziki amma ba su aihu ba, ko dan ma bata samu ba. Akwai matan da bata taba ko bari bata taba yi ba, ko ba gaba ne? Ke kuma ga ya'ya kamar mangoro, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan, kamar wannan yana bin wannan. Ba ina kushe ku ba ne, abinda nake nufi ma'ana to ga ya'ya kala kala kawai suna nan, ga sunan, akwai mace akwai namiji. Ba ku san a ba ku ya'ya mata da ya'ya maza ba ni'ima ba ne? Ba ku sani ba ko? Ni'ima ne. Akwai ku tambaye matan da take aihuwa ya'ya maza, za ku ga burinta abinda take so a duniya kawai ta haifi 'ya na mace. Kuma ku tambaye matan da take aihuwa 'ya'ya mata zalla, za ku ga burinta a duniya ta haifi namiji. Ko uban ko ɗan uwan, sai kaga suna buri. To in Allah cikin ni'ima ne, in Allah ya tashi sai haɗa miki mace da namiji.
لله ملك السماوات والأرض. يخلق ما يشاء.
Ayya.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Allah ya ce wato Allah ya halicce ku, wato ku mata akwai maza, akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa sai ya ba su ‘'ya'ya maza da ‘'ya'ya mata. Shine malamai suka buga misali a wannan, suka ce wanda Allah ya bashi ‘'ya'ya mata a cikin annabawa shine Annabi Lut, wanda Allah ya bashi ‘'ya'ya maza da mata shine annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai Nana Fadima, ko akwai Nana Fadima, akwai Ruqayya, ko ga ko ba haka ba ne? Kaga ‘'ya'ya mata ne. Akwai Ibrahim, Alkasim, duk kun gani waɗannan, kaga ‘'ya'ya maza da mata an haɗa masa. Sai wanda aka bashi kuma ‘'ya'ya maza zalla, malamai suka ce wanda aka bashi ‘'ya'ya maza zalla shine Annabi Ibrahim. Haka suka buga misali a wannan ayan waɗansu malamai. Waɗansu kuma suka sake cewa wanda ba a bashi aihuwa ba ma kwata-kwata shine Annabi Isa ɗan na Maryamu.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. ويجعل من يشاء عقيما.
To haka suke kawo waɗannan misalai a ciki. Muna fata Allah maɗa sarki ya muku albarka. To in kin samu ƴaƴa sai ki ce haza ma sha Allah la quwwata. Kuma in an baka ɗa ko ƴa, an sa maka wani hanyar jarabawa ne, shi ma za a gani ya kai tarbiyyar ƴaƴan kafin su balaga. Kin bar ƴar ɗin tana fitowa kamar yara ta samudawa a cikin mutane, babu hijabi, babu lullubi, ga rashin kunya, tana tafiya tana cin cingam, pal pal pal, ta hura cingam. In mutum ya mata magana ta ce malaman na sa'idawa ne, ta samu tsakiyar mutane ta ci mutuncin abokanan babanta, ta ci mutuncin tsaran babanta, ta ci mutuncin mutanen anguwa, tana rashin kunya. Ta samu jaka ta rataya kamar zabira katuwa, jakan nan ba abin da yake cikin banda shisha da Benylin da Totalin da Enzolin da Tramol, shine abubuwan da yake ciki. Don ma yan drug suna ƙoƙari suna tarewa, saboda haka yanzu ba su cika yawo da wannan ba, sai dai a yawo da shisha. Shisha ɗin a sa ɗan flavor, shishan akwai wani ana ɗan saka mishi waɗansu abu a ciki wanda zai bugar. Saboda haka sai su ce ai shishan nan ba wani abu ne ke ɗan busa, ke kuma kin shigo dandi, sabuwar dandi kenan, JJC ko kin shiga. Ka san ko makaranta muna da wannan ba. Yanzu idan ka shiga jami'a, in ka shiga jami'a ajin farko, su wanda suke ajin ƙarshe da aji na tsakiya, in sun ganka wanda suka daɗe a jami'a sai su ce ga jambi ya zo, jambi ɗan jam kenan, wannan ai ɗan jambi ne, ko kuma wannan tana ɗan gayu tana kwalliya, sai a ce wannan jambi ta ne, jambi kenan, wato wannan yar jam ne sabon shigowa, ka ji irin lakanin su. Mu ma haka na addini duk muna da sunaye, ina fata an gane. In ba ko ya zo akwai wannan irin waɗannan, kun gane irin waɗannan kalmomi. To sai a dinga kallon waɗanda suke zama. Kai ku bari akwai karatu, Allah ya muku albarka. Kace wai me?
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا.
Ayya.
ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Allah ya ce wato fa asa rabbi, in ubangiji na, shi wannan saurayin da yake wato wannan abokin shi da suke tattaunawa, da ya ce masa me yasa zaka shiga gonan baka ce haka Allah ya so, ba dabara na ba ƙarfi na ba. In tarani aqalla minka malan wa walada, in kana gani kafi ne yawan dukiya da yawan 'ya'ya, fa asa rabbi, in ubangiji na ya so, an yi utiya ni khairan min jannatika, ubangiji sai bani abin da yafi wannan gonanka. Wa yursila alaiha husbana, wannan gonanka da kake gadara, ubangiji sai ya turo iska ta jaura, wato sai ya kona wannan gonan. Minas sama'i, sai ya turo iska wato daga sama, naran husbanan minas sama'i, sai ya turo daga sama, fatusbiha sa'idan zalaqa, gona sai ta wayi gari kafa ma ba zai iya tsayuwa akan ta ba, wato ta zama toka ne da fanko da komai a cikin wannan gona. Saboda haka haka ne abun zaka ga yana gaya masa wanda ya ce to ka mai da hankali akan abin da kake yi mini wannan alfahari din, idan ubangiji na ya ga dama sai ya tafiyar da wannan kayan gonan, ya kona gonan, Ya yi shelling gonan da dare, in ya shelling da safe kana zuwa sai ka ga babu gonan. Ai Ubangiji a wajen Allah mai sauƙi ne. Akwai wani mutum ma wanda aka taɓa turawa, aka tura wani sahabi ya gaya masa, ka ji tsoron Allah, ka bauta wa Allah. Allah nan aka yana kashewa yana rayawa, kuma Allah nan shine mai ukuba. Sai da aka tura wannan, da ya je wajen wanda zai gaya masa, shi mutum mai izgilanci ne. Sai ce ka ji tsoron Allah. Wai sai ya ce, wai sai ya ce ma wannan din, ya ce ma wannan mai imani, wa mallahu, wane ne Allah? Amin zahabi, Allah yana nan gold ne? Amin fidda, ko yana nan kaman tagulla ne? Awin nuhas, ko yana nan kaman brass ne? Yana wai Allah, wai yana tambaya wai a Allah yake, yana izgili. Kun gane izgili ko? Wanda Turawa suke kira mockery. To yana wannan izgili din, fa nazalat bihi sa'iqa, sai Allah ya turo tsawa, sai ya sauko a saman kansa. Fa zaba bi rasihi, wato sai tafiyar da kokowar kansa. Wannan idan Allah ya ga dama, ana ruwan sama, in ya sauko tsawa ba mai fita a nan ɗakin duka. Ba ku taɓa ganin tsawa ba ko? Ai tsawa in Allah ya ga dama sai ya hallaka mutane. Ku daina ma Allah shiga hanyar Allah. Gashi ana yin damuna, kuna shiga hanyar Allah. Tsawa kawai, ba mala'iku ba tukuna, tsawa. Tsawa wannan iya ga dama ya sauka sai ya tafi a ƙasa gigigigigigi, sai ya rusa ɗakuna, sai ya kakkashe wanda zai kashe, kama wuta, kuma wuta ba za a yanzu kuma ba gani bilkanun da yake faruwa ne a teku ne fa, teku, amma kuma bilkanu wuta yake fita a cikin teku. Kuma ba ku gani gobaran da ake yi ba 2021 ɗin nan, wannan 3 months back da ya wuce, a 2021 nan ana gobara a America, US, ana gobaran daji, su kashe, su kashe, baya kashewa. Ga helicopter, ga jirage, baya kashewa. Wutar sai ƙara ruruwa ke yi da technology da kimiyya. Kai, dan hanyar Allah, hanyar Allah ba shiga hanyar Allah. Ku mai da hankali, ku ƴan mata da ake gaya muku magana hanyar Allah, kuna gani kuna raina malamai, ko kuna raina mutane, ko kuna raina mazajenku. A miji yana gaya miki magana, wata ma sai ya gaya mata magana sai ta murguɗa baki. Eh din, eh din, eh din, kamin da kafin da ka take ka murguɗa baki ma mai gida haka. To wannan bakin ba kya tunanin lokacin da kike murguɗa baki, kina murguɗa baki haka, sai wata ya wuro sai ta zo tana kira murguɗawa, sai ya wuro sai ta riƙe bakin, shikenan daga baki ki. To yanzu ba kya tunanin, ga tambaya dan Allah, yanzu kika murguɗa ma mai gida baki, kika yi haka haka din, kina yin haka sai bakin yi haka. Da ya haka, misali yanzu in bakin ya kamu ya riku ya riku a hakan, ya zaki yi da mai gida? Don Allah ku bani amsa. Za ki ce don Allah ka tuna tuba ka kara, domin a lokacin idan ya sake ki, idan ya sake ki da wannan bakin haka, ba wanda zai aure ki. Da bakin yana hakan nan, sai mai gidan ya ce kin ce dama ya sake ni, in kana kaunan mahaifiyarka da babanka da mamanka ka sake ni. Wallahi ni ne sai sake ta. Aka taba da sai ina sakanta bakin ta haka, duk wanda aka je zaka je neman aurenta, aka ce ga wata budurwa kyakkyawa ko kuma wata sakin wawa kyakkyawa tana fitowa, sai ta ce alamu alaikum. Don Allah, don Allah, zaka aure ta? In dai kai dan gaye ne zaka gudu. To in an ba da tarihi yaya bakin ta ya karkace, sai a ce ai ta murguɗa wa miji baki ne, miji ya sake ta, sai miji ya sake ta. Kuna tsammanin da ana yin haka da mata za su dinga murguɗa ma miji baki? Da ba za su murguɗa ba. To don haka ku daina murguɗa baki. Kamun Allah in yana so zai kama cikin sauƙi. Don haka ku daina murguɗa baki. Allah ya sa babu irin wannan. Ina buga muku misalai ne abubuwan da babu kyau, kada ku yi abin da babu kyau. Allah ya taimake mu. Saboda haka shine yake faɗan wannan magana. Me kace na ƙarshe?
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Kuma idan Ubangiji na ya so, bayan wannan ya so, fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbana min as-sama fatusbiha sa'idan zalaqa aw yusbiha wa Allah ya ce idan na ga dama sai na kame wannan ruwa din gauran, wato ruwan sai na kame, falan tastati lahu talaba, wato ba ka taba samun wani wanda zai bubbugo da wannan ruwa din. In Ubangiji na ya ga dama sai ya yi wannan. Bayan haka nan wa uhita bi samari.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Ayya. Kuma idan Ubangiji na ya ga dama wa da bisamarihi, wato sai ya kewaye wannan gonan naran da wuta.
Fa asbaha, sai ka wayi gari, yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, sai wayi gari yana mai buga hannunsa, yana nidama, yana irin da ya sani. Wa hiya khawiyatun, ga gonan nan Allah ya kewaye ta da wuta ko ala urushiha, ta faɗi akan kafanta. Wa yaqulu, yana cewa, ya laitani, ya kaitona, yana nidama, yana regretting, lam ushrik bi rabbi ahada, ba zan ƙara da na sani da ban haɗa Allah da wani akan wannan ba. An ce wannan mutumin ya yi regretting, ya tuba, ya dawo hanyar Allah. Idan kai sabon Allah, idan ka gane, in ka tuba, Allah sai ya yafe maka. Shi al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam muna da sauƙi. In kin zama mai ma miji rashin kunya, in kika ji wa'azi kika tuba, kika daina ma miji rashin kunya, shikenan Allah sai ya yafe miki. Sai ki roƙe shi kuma rashin kunyan da kika yi da. Dama aikin ki ne kike fita ba da izini mai gida ba, mai gida na fita sai ki fita. Akwai matan da in faɗa ko in shiru? To in na faɗa kun samu hujja, ba ruwan Allah, Allah zai kama ku, mala'iku suna rubutawa. Idan mai gida ya fita ya barki a gida, ko gidan akwai zafi, in dai ba gobara ake yi ko malale a cikin gidan ba, laifi ne ki fito bakin ƙofa ki ce za ki sha iska. A nan wani anguwan za ka ga waɗansu matan, wallahi zafi ya dame mu, shi da dole muka fito, ke ma ki dan zo mana. Sai ta leƙa ta ce, ni mijina shegen kishi, in ya gani ai na bonu. Waɗansu su ce, a'a, ya kika ga dama, to ina zai san kin fita, ki zo. To in bai sani ba, Allah ya sani. Taku ɗaya da ta yi idan ta fita daga cikin gida, in ji Allah, ya tsine ma matar da ta fita daga cikin gidanta, ta fito za ta sha iska, Allah ya tsine mata. Duk matar da ta fita, man kharaja fi baiti zawji bi ghairi zawji, izni zawji, duk matar da ta fita daga cikin gidan mijinta ba da izini ba, without permission, Allah ya tsine mata. Waɗansu matan ma za su leƙo wajen, za ka ga ko lulluɓi babu. Za mu zo mu yi magana akan leƙe, shi ma za mu zo mu yi magana, za mu faɗaɗa bayani. Allah ya muku albarka. Na san babu wace ce za ta yi magana tun da take duniya ba ta taɓa taka ma mijinta dokan da ya bata umarni ba. Wa za ta yi magana mu ba da kyautar sadaka? Baba, ku riƙa faɗan gaskiya. To Allah ya muku albarka, ci gaba.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق.
Ayya.
هو خير ثوابا وخير عقبا.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. Allah ya ce bai da wani jama'a da za su taimake shi, domin bai zama mutumin kirki da za a samu, za a bashi gudumawa ba, a bashi agaji. Tunda ya bar Allah da zai bashi agaji, to bai zama wanda zai taimake shi ba. Don haka gonan ya faɗi ya ƙone, babu wanda zai taimake shi, gonan ta zama toka, ta lalace. Ko hunalika walayatu lillahi alhaq. Irin wannan aiki, mutum ya bar Allah, ya bar Allah da ya halicce shi, ya kama waɗansu dodanni, to a wannan lokaci bayi da wani, in masifa ya same shi, waye zai kira? Bayi da wani wanda zai kira shi, wato ya taimake shi. Domin Ubangiji huwa khairu sawaban, Ubangiji shine mafi alkhairin lada, wa khairul uquba, kuma shine Ubangiji mafi kyawun sakayya. Wato in mutum yayi abu mai kyau, Allah ya sakanta mishi. Hal jazaa'ul ihsani illa ihsan? Menene sakamakon wanda ya kyautata? In kai ma Allah biyayya, ka kyautata ma Allah, kai ma zaka samu rayuwa mai sauƙi, kuma zaka samu sakayya duniya da lahira. Allah ka ba mu sakayya duniya da lahira. Sai kuma ya ce me?
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض.
Saura minti nawa?
فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح.
Ayya.
وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allah ya ce wadrib lahum masalal hayatid dunya, kai sauran mutanen duniya, ba labarin mutanen gonan ba, ka buga ma misalin mutanen duniya kuma la misali. Misalal hayatid dunya, misalin rayuwar duniyan nan, kama'in anzalnahu minas sama, kamar yadda ruwa yake saukowa daga sama, a nemi ruwan a ga babu. To wata rana haka ɗan adam yana burgewa, yana cin kasuwa, yana sai wane, sai wane, sai wance, sai wance, anguwansu ba kamanta, sai wance. Wata rana za a wayi gari babu ita, ya zama history, ya zama tarihi. Amma idan ta yi aikin alkhairi, tarihin, wato abin da ta yi zai yi kyau. Ko kama'in anzalnahu minas sama'i, rayuwar duniyan nan kamar ruwa ne wacce take sauka daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ard, idan ruwan ya sauka a ƙasa, wato yadda ki ƙasa, ƙasa ya tsage ya fitar da tsirrai. Fa asbaha hashiman, sai ƙasan ya fitar da tsirrai kwara, wato green, Sai zama kore abun sha'awa, tazarihur riya, sai kaga iska yana kada shi. To kuma wata rana in iska ya daina yana kada shi, ciyawan yana kore yana kada shi, wata rana kuma sai ciyawan ya bushe ya zama fajalahu gusa an ahwa, sai ya zama baki baki. In iska yana kada shi kuma sai kaga yana kakkaryewa. To dan adam lokacin da yake kuruce sai ya tsallake nan, yayi nan, yayi motsi, wata rana sai ya faɗi ya kwanta. To ciyawa lokacin da yake sabon tashi a damuna, za ga iska na kada shi, abun burgewa. Lokacin da ciyawan rayuwarsa ya kare, in iska ya kada shi sai ya faɗi, sai ya zama kiraren wuta. Ina fata an gane. To haka nan rayuwar duniya take, wata rana da kai za a dama, wata rana ba da kai za a dama ba. Wannan kujera na tafsirin da muke zama, wata rana za mu zauna, mu muke zama yanzu ko wata rana ba mu za mu zauna ba. To haka duniya ake so. Wata rana a gidan aurenki kina kwanciya kan Italian bed, kina jin daɗi, ga deep freezer, ga freezer, ga cowtail, ga beef nama, ga chicken, ga pepper fish, duk kina amfani, ga drinks iri-iri kina sha, ga can drinks, ga ainihin plastic drink, ga shi nan kina sha, ga sunan iri-iri kina sha. Wata rana kuma ba ke za ki sha ba, a cikin gidan wata za a kawo. Haka ne duniya take, in ji Allah. Allah yana buga muku irin waɗannan misalai. Ina fata an gane. Shi yasa bature yake cewa "No condition is permanent." Kun gane ko? Kowane irin abu ba a tambata wato ya zama wato har abada abidina. Allah ya sa ba ma daga cikin irin masu alfahari. Fakta bihi nabatul ard fa asbaha hashima wa tadrihu riya wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah mai iko ne wato ya farar da abin da yake so ko ya aikata irin abin da yake so ya aikata. Sai ya ce mai na ƙarshe?
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Aya.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah ya ce almalu, dukiya da kuke gani, har waɗannan masu gona suka yi alfahari, ko kuma wanda in ya samu dukiya yana ganin dukiyan ba zai ƙare ba, ko ta samu dukiya tana ganin ba zai ƙare ba. Almalu wal banu, lallai ko shakka babu dukiya da 'ya'ya da muke baku a gidan duniya, zinatul hayatid duniya, ado ne na rayuwar duniya. Idan kana da dukiya, ado ne akan dukiya. In can Allah ya ce a cikin suratul Nahali, hira turihuna, ko ga lokacin da suke kora dabbobin suke fita da safe, kuma lokacin da suke dawo da su da yammaci dabbobin arziki. A suratul Nahali ne kanka yayi zafi. Saboda haka to almalu wal banu, dukiya da yaya, ado ne na rayuwar duniya, in ji Allah. Kun gane ko? Ado ne na rayuwar duniya. In Allah ya baka ƴaƴa, ƴaƴan sun zama nagari, wannan chief imam ne na abun nan na capital city din ƙasar ku, wannan kuma ainihin wato a ce ainihin wannan shi kuma shine shugaban sojoji, wannan shine shugaban 'yan sanda, wannan shine shugaban custom, wannan shine shugaban immigration. Duka 'ya'yanka in sun zo, kowa da bodyguard da escort ɗinsa. In ya zo ai anguwan dole darajar ka zama daban. Kun gane? Wato daraja akan 'ya'ya kenan. Idan kuma akan motoci, arziki ne na motoci, a ce wannan flight ɗin ta sauka, flight ɗin jirgin saman nan na wane ne, yana da private jet, sa'an nan ga private jet, ga kuma jirage wanda suke safara a cikin state, wanda suke safara a cikin state 36, wanda suke safara naka ne, ga wanda suke tafiya international business, jiragen sama naka ne. Ai abun burgewa ne. Dukiya abun burgewa ne, amma in ka bi da shi ta hanyar Allah. Ina fata an gane. Ko shakka babu in ka bi hanyar Allah dukiya yana burgewa, amma in baka bi da shi ta hanyar Allah ba, zai zama wato sai zama fa ma yughni anhu maluhu idza taradda.
يغني عنه ماله إذا تردى.
Can wani wuri kuma cikin Alqur'ani yake cewa zarhum fa ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amalu.
ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Can wani wuri kuma Allah yana magana, ga lokaci yayi. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya taimake mu.